الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci, kuma barkanmu da asuba, barkanmu da wayewar gari wannan sahiya ta Litinin. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo alkhairin da ke cikin wannan ini, Allah ya sa mu dace da shi, sharri kuma Allah ya kare mu gaba ɗaya. A yan uwa musulmi, ina son in yi takaitaccen nasiha, in karanto mana hadisi kwara ɗaya wanda Imamu Bukhari ya rawaito isnadin hadisi daga ainihin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma. Wannan hadisi zai karantar da mu falala da ainihin matsayi na wato mu gudu tare mu tsira tare, ma'ana abin da ya shafi faɗakarwa, tunatarwa tsakanin al'umma, tsakanin wanda ake tunatarwa da mai tunatarwa, duka aikinsu a gudu tare ne a tsira tare. Shine aikin malamai da'awa, karantarsuwa, su su karantar da al'umma, su wa'azantar da su, da su da al'ummar gaba ɗaya, domin a samu a gudu a tsira zuwa gaban Allah subhanahu ta'ala. Tare za a gudu kuma za a tsira gaban Allah daga azabar Allah tare gaba ɗaya. Wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mithlul qa'im fi hududillahi ko mathalul qa'im fi hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. Abin da wannan hadisi ke karantar da mu dangane da abin nan, abin da shafi tunatarwa, wa'azi, karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa misalin mutumin da ke tsaye akan dokokin Allah, yana kiyayewa, yana aikata na aikatawa gwargwado, na barin yana bari, sannan kuma yana kiran mutane zuwa ga aikata na aikatawa din, na bari su bari. Kamar dai misalinsa da misalin wanda ba shi wanda ke afkawa a cikin dokokin Allah, na aikatawar bai aikatawa, na barin bai bari, ballantana ya kira wani zuwa ga aikata na aikatawa ko barin na barin. To misalin shi da misalin wancan da yake wannan, kamathali qaumin, kamar dai tamkar wa'yansu mutane ne, istahamu ala safinatin, suka yi ƙura'a, suka yi vote wajen shiga wata jirgin ruwa. Jama'a kashi biyu ne suke tafe, sun zo dab da bakin ainihin teku, sai suka tar da jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwan yana da gida ƙasa, yana da gida sama. Sai kowa yana buƙatar sama, kowa yana buƙatar sama. Sai aka yi ƙuri'a, sai waɗansu daga cikin suka samu gidan sama, waɗansu suka samu gidan ƙasa. To fa kana alladhina fi asfaliha, sai waɗansu suka kasance sun samu gida na ƙasa, a ƙasa suke. Idan staqaw min al-ma'i, idan suka buƙaci su ɗobo ruwa su sha ruwa ko su yi amfani da ruwa, maru ala man fawqahum, dole ne sai sun shuɗe sun taka sama sun zo ɗobo ruwa, saboda ruwan suna sama. Khazani inda aka tattara ruwan da ake amfani da su, khazani yana sama kenan, sai sun taka sun shuɗe gidan sama sannan su kai inda ruwa suke ɗobo ruwa, su dawo su sabko su shiga inda suke su yi amfani da wannan ruwan. Yin haka yau da kullum yasa sai suka ce law anna kharaqna fi nasibina kharqan, inda dai ma mun kece daga cikin namu rabo a nan cikin jirgin ruwan, ai ga ruwa nan a ƙasa muna gani a ƙasa, mu ɓalgace mu cire wani ainihin wannan wani gaba na katakon jirgin, mu cire mu riƙa ainihin sa hannuwa muna ɗobo ruwa muna amfani da su, tun daga ruwa nan muna gani a ƙasa. Walam nu'zi man fawqana, ta yadda ba za mu cutar da waɗanda suke saman mu ba. Kaga su tunaninsu yau da kullum suke wucewa suna zuwa suna ɗobo ruwa sama, kamar suna damuwar wa'yancan mutane da suke sama.
Ganin su, a bari su dai damuwarsu kenan, tun da dai zaman tare ne ake, to bai kamata muna damuwarsu ba. Tun daga ruwa a ƙasa, muna ganin ruwa a ƙasa teku, sai mu ɓalgace, mu fidda wani katako, sai mu riƙa ɗobo ruwa muna kwalfa, muna amfani da wannan ruwan. Annabi sallallahu alaihi ya ce, to ku ji abin da Annabi ya ce dangane da wayannan masu wannan tunanin. Fa in tarakuhum, su wayannan da suke sama fa, suke can gida na sama, in tarakuhum, idan suka bar wayannan da suke gidan ƙasa su riƙa ainihin su ɓaskace wani ɓangare.